In the last 4 years of the Jonathan administration, I was the most demonized person.
Shekaru 4 na ƙarshen gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan, ni ne mutum mafi yawan suka da tozarci a Najeriya. Ni ne maƙiyi na ɗaya a idon jama'a. Kuma akwai mutane biyu a nan da za su iya tabbatar da hakan. Akwai wasu muhimman shawarwari da ake yin su tsakanin wasu mutane na musamman da suka haɗa da shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa, da shugaban majalisar dattawa da kakakin majalisar wakilai.
At one of such conclaves, former President Goodluck Ebele Jonathan GCFR
A ɗaya daga cikin irin waɗannan zaman, tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan, wanda yanzu dangantakar mu ta inganta, ya bayyana ƙudurinsa na cire gwamnan Borno daga kujerarsa. Sai dai a wancan lokacin, Aminu Waziri Tambuwal, wanda shine kakakin majalisar wakilai, ya yi ƙarfin hali ya ce wa shugaban ƙasa, "Mai girma shugaba, kai baka da ikon sauke ko da zaɓaɓɓen kansila."
To tell the president that, "Your Excellency, you don't have the power to remove an elected councillor." The president was still not convinced.
Shugaban bai gamsu ba, ya sake kawo batun a majalisar zartaswa ta tarayya. A nan ne na fara girmama Muhammad Bello Adoke, wato babban lauya na ƙasa a wancan lokacin, saboda ƙwazonsa da tsayawarsa kan gaskiya da abin da ya imani da shi. Ya ce wa shugaban ƙasa a wancan lokacin, "Mai girma shugaban ƙasa, baka da ikon sauke ko kansila bare ma gwamna." Suka sake neman ra'ayin wani babban lauya da ke cikin majalisar ministoci, wato Kabiru Turaki, wanda ya amince da ra'ayin babban abokinsa. A haka ne dai aka kawo ƙarshen lamarin. Kuma daga nan ne dangantakata da Muhammad Bello Adoke da Aminu Waziri Tambuwal ta yi ƙarfi na har abada.
Laid to rest, but that was how my relationship with Mr. Bello Adoke and Aminu Waziri Tambuwal became eternally sealed.
Wasu daga cikin kalaman da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya yi jiya ranar Alhamis a birnin Abuja, kalaman da suka janyo cece-kuce tsakanin 'yan Najeriya, musamman masu lura da al'amuran yau da kullum. Da dama dai sun fassara kalaman da cewa gugar zana ce ya yi wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan matakin da ya ɗauka na dakatar da gwamnan jihar Rivers Sim Fubara na tsawon watanni 6. Sai dai a wata sanarwa da Stanley Nkwocha ya fitar, mai taimakawa shugaban ƙasa kan harkokin yaɗa labarai da ke ofishin mataimakin shugaban ƙasa, wadda ya fitar a ranar Juma'a, ya bayyana fassarar da wasu kafafen yaɗa labarai suka yi a matsayin babban kuskure kuma abin da zai iya zama barazana ga haɗin kan ƙasar. Stanley Nkwocha ya bayyana cewa Kashim Shettima ya yi magana kan lamarin ne domin bayar da tarihin mulkinsa a lokacin da gwamnatin Goodluck Jonathan ke ƙoƙarin tsige shi daga matsayin gwamnan jihar Borno, yayin da 'yan Boko Haram ke cin karensu babu babbaka. Haka ma sanarwar ta ce tsokacin mataimakin shugaban ƙasa bai shafi rikicin siyasa na jihar Rivers ba, sai dai girmamawa ga irin rawar da Muhammad Bello Adoke ya taka a matsayin jami'in gwamnati a wancan lokaci. Sanarwar ta sake kare matakin shugaba Tinubu, inda ta ce bai tsige gwamna Fubara daga mukaminsa ba, matakin dakatarwa ne kawai aka ɗauka kan shi, ba wai tsigewa kai tsaye ba. Fadar shugaban ƙasa ta ce wannan ya biyo bayan halin rashin tsaro da rikicin siyasa da ya taso a jihar ta Rivers, kuma an yi hakan ne bisa tanadin sashe na 305 na kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999. Taskar Bijin, Ukashatu Ibrahim.